Matsalolin da suke faruwa a wurare daban-daban waɗanda suke ɗaga hankalin dukkan wani mumini, ko da ba mumini ba ma, duk mutumin da yake da tausayi a zuciyarsa, hakika abubuwa ne masu tada hankali, musamman matsalolin da suka shafi tsaro a ƙasarmu. Kowa yana sane da abubuwan da suka faru a 'yan baya-bayan nan da ma abubuwan da ba su gushe ba har yanzu suke faruwa, musamman a waɗansu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya. Kuma sai suka zama a daidai lokacin da aka fara buga gangar siyasa, wanda 'yan siyasa galibi hankalinsu ba a kan maganar tsaron nan yake ba. Daga wanda zai yi amfani da maganar tsaron ne domin siyasarsa, sai kuma wanda zai yi amfani da ko kuma wanda zai wancakali da maganar tsaron ya ma nuna kamar tatsuniya ce. Saboda matuƙar wannan maganar tsaro idan ya ci gaba da damuwa da ita, ta yiwu ta kawo masa matsala a siyasarsa. To, abin da kullum muke faɗa shine ba abin da ya gagari Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah shine gatanmu a farko da ƙarshe. A cikin abin da za mu iya ma, Allah ne gatanmu, ballantana abin da ba za mu iya ba. Al'amarin tsaro al'amari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora amanar gudanar da shi da tabbatar da shi akan gwamnatoci. Bai ɗora shi ba akan abin da ya shafi al'umma a ɗaiɗaikunsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kowace gwamnati babban abin da yake zama amana na farko da za a yi mata hisabi a kai. In na ce gwamnatin, ina nufi su mutane da za su yi mata hisabi. Da kuma shi Allah hisabin da zai yi wa masu ɗaukar matakan iko a gwamnati ɗin. Shi ne maganar tsaron rayukan mutane da lafiyarsu. Domin gwamnati ta gaza a wannan, ba ta da bambanci da wofin da babu ita. Saboda dama dalilin da yasa aka kafa gwamnati kenan. Dalilin da yasa aka kafa ƙasa kenan. Babban manufar constitution ɗin ƙasa kenan. Shine a kiyaye wa mutane lafiyarsu da dukiyoyinsu da rayukansu. Idan ba za a samu wannan ba, kamar gwamnati ba ta nan ne. Saboda dama ana kafa gwamnati ne don in an bar mutane ba gwamnati, to babu tsaron lafiya da dukiyoyi da rayuka. To idan kuma gwamnati tana nan kuma aka zai zama ana yin hakan, ya zama kamar gwamnatin ba ta da amfani kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman jarabawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu da shi. Kullum 'yan siyasa a cikin daɗin bakinsu da ƙaryar da suka saba yi wa mutane, wanda ya riga ya saba, kuma har su ma talakawa idan sun je ana yi kawai sun san tatsuniya ce da ƙaryar banza, sai kullum a riƙa cewa wai ci gaba ake samu. Sai a ce wai an magance matsalar kashi kaza. Kai kuma kana da hankalinka, ka san da cewa kullum ƙaruwa yake ba raguwa yake. Kuma kullum ka san da cewa jiya ta fi yau, shekaran jiya ta fi jiya, shekaran jiya waccan ta fi shekaran jiya. Kuma in ba ƙoƙari aka yi ba, ta yiwu yau kuma ta fi gobe. Kana jin tsoron gobe sama da yadda jiya ka ji tsoron yau. To ta za a yi a zo a yaudare ka da cewa wai ana samun ci gaba? Ba wani ci gaban da ake samu. Kuma kowa yana da hankali ya riga ya san wannan. So abin da kullum muke ƙara jaddada wa mutane shine, wallahi da gaske ne fa ku tashi ku yi addu'a. Kar ku ɗora amanar rayukanku a hannun gwamnati, don wallahi ba za ta iya muku ba, su ma ta kansu suke. Wanda kuke tsammani cewa shi ne wanda zai zama amanar rayukanku a hannunsa, shi ma ta kansa yake. To haka kawai ku mai da al'amarinku ga Allah kaɗai, ku yi addu'a. Ku ɗora amanar rayukanku a hannun Allah kawai. Allah ya san inda zai ɗora amanar rayukanku, amma ba a hannun mutanen da su ma ta kansu suke yi ba.
Ko kuma suna amfani da waɗansu daga cikinsu, ko kuma galibinsu suna amfani da wannan maganar rayukan naku ne saboda su kuma su ƙara wato wani abu da ya shafi siyasarsu. Al'amarin duk mai hankali zai gaya wa kansa kuma ya gaya wa wani mai hankali ɗan uwansa cewa kar mu ɗauke shi da wasa. Kuma da gaske ne, mu ‘yan gata ne a wurin Allah, mu musulmi ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato kar mu ke tsammani daga karɓar addu'arsa a gare mu. Haka mu ci gaba da ƙasƙantar da kanmu kawai mu roƙi Allah. Mu ci gaba da ƙasƙantar da kanmu mu roƙi Allah. Akwai abubuwa da talaka ya riga ya yafi, ya san ba zai same su ba, da gwamnati ce ya kamata ta yi masa. Hanyoyi, galibi hanya ta biyu da take kashe mutane a wannan ƙasar ita ce hanyoyin da gwamnati ya kamata su gyara. Babu kyakkyawan infrastructure na hanyoyin da mutane suke bi. Bayan mutuwa ta rashin lafiya ta yau da kullum, hanya ta biyu da ta fi causing death a ƙasar nan shine hatsarin mota. Galibin abin da ke jawo haɗarin mota kuma, bisa ga alƙaluma da ƙididdigar Federal Road Safety Corps, shine rashin kyan hanya da kuma abubuwan da mutane suke yi akan hanyar da tuƙi. Saboda haka, ko daga alƙaluma na gwamnati, abin da ya fi komi kashe mutane bayan hanyoyi na natural causes shine gwamnati take kashe mutane ta hanyar rashin samar da abin da zai tsare mutane da lafiyar hanyoyinsu. Kusan mutane sun riga sun yafe wannan. Abu na biyu shine a ce gwamnati ta sama maka makarantu saboda ci gaban ilimi, ta samar da asibitoci da kyakkyawan hanyar kiwon lafiya saboda mutane su zama sun samu jin cewa lallai suna da gwamnatin da za ta kula musu da wannan. Galibinmu ko kusan duk wanda yake da hali, da jami'an gwamnati da waɗanda ba sa cikin gwamnati, ba wanda yake jiran gwamnati wajen ilimin 'ya'yansa. Kowa makarantar private yake kai 'ya'yansa, tun daga kan nursery har zuwa primary har zuwa secondary, wanda shine basic education. Ba wanda yake jiran gwamnati akan basic education sai dai wanda yake ƙarfin sa ya. Yanzu jami'a ma ita ce kaɗai da makarantar da hannun gwamnati. Ita ma yanzu kan da ake ƙoƙarin yin tsakanin private universities da public universities. Su ma nan gaba wasu daga cikin jami'an gwamnatin ne da su suka sato kuɗin gwamnatin za su yi ƙoƙarin kashe jami'o'in gwamnati saboda su riƙa kafa jami'o'i private, saboda kowa ya koma private. Yadda aka koma private a primary da secondary, haka suke so a koma private a maganar jami'a, sai ya zama sai abin da suka caska suka karɓa a hannu. To asibiti kuma ba wanda yake da hali da shi ma yake da damar da zai iya zuwa private hospital da zai je asibitin gwamnati. Galibin asibitocin gwamnati, idan an rubuta abu za a sayo, cinyewa za a yi. Idan an kawo su kuma ma'aikatan, ko saboda su ma azzalumai daga cikinsu, ko saboda ba a ba su haƙƙinsu yadda ya kamata ba, ba za su riƙe aikin yadda ya kamata ba. Wanda ya buɗe private hospital zai tsaya ya tabbatar da cewa ya inganta ko don saboda jarinsa. Amma wanda yake asibitin gwamnati ya san shi bai asara ba. Don haka shi ma asibitoci suka zama dilapidated, ma'aikata kuma ba su rabu da kula da aikin ba, ko suna kukan rashin isassun ma'aikata, wanda za ka ga an daɗe ba ɗauki ma'aikatan da suka kamata ba. Kullum suna kuka asibitoci, sawa'un na ƙauye ko na birni. To sai zama waɗannan manya-manyan abubuwan infrastructure, sawa'un na hanyoyi ko na wutar lantarki ko na wacece, duk babu wanda mutum ya dogara da gwamnati. In kana son wuta, ka ja taka. In kana son ruwa, ka tona naka. In kana son hanya, ku haɗu a unguwa ku yi taku. Saboda haka komi ba wani abu da mutum zai dogara da gwamnati a ce wai tabbas ne zai samu. In kana son makaranta, ku yi taku. In kuna son asibiti, ku yi naku. Abin da ya rage guda ɗaya da ɗan adam ba zai taɓa iya ba sai gwamnati ce kaɗai za ta masa, shine harkar tsaro.
Shi kan mutane ba za su iya ba, amma shi ma ya gagara. To me kake tsammani mutum zai jira kuma a wurin gwamnati kenan? Duk abin da ɗan adam zai iya yi wa kansa ya yi a Najeriya. Ɗan adam zai iya wa kansa nema masa wa kansa ilimi, ya yi. Zai iya nema wa kansa lafiya, ya yi. Zai iya nema wa kansa wacece harkar noma da taki da wai duka yayi. Ba subsidy akan taki, ba subsidy akan wa kowane abu da ya kamata a ci gwamnati ta. Mutum ya haƙura, ya san ba zai samu ba, yana nema da kansa. Wasu ne ba a ba mu saboda an san ba za a samu ba. Protection of lives and property. Ya zama ba kai ne ɗan sandan kanka da zaka kwanta a gida kuma ka fito ka yi gadin gidanka kar ɓarawo ya shiga ba. Ba kai ne sojan kanka da zaka kare kanka akan in zaka yi tafiya a highway ko a wani wuri kar wani ɗan ta'adda ya kashe ka ko ya kama ka. To shi ma sojan shi ma yana kuka da kansa ne, yana jin tsoron shi ma yaya zai iya. Saboda haka kaga tsakani da Allah mun kai lokacin da in ma muna da hankali ko ba mu da shi, to ya kamata fa mu sani da cewa lokacin yin hankali yayi. Duk wanda yake jiran gwamnati akan komi, wallahi ya ɓata wa kansa lokaci. Kuma kullum wannan abun ƙara lalacewa yake. Kuma idan kai kana jin tsoro, to waɗanda suke cikin gwamnati ma sun fi ka jin tsoro. Saboda haka kuma kowa ka tambaya shi ma bai san yaya za a yi a magance abun ba. Tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na ƙarshe, kowa in ka tambaye shi ya za a yi haƙiƙanin da za a magance tsaro, in dai yana cikin wanda za su magance ne, shi ma bai san haƙiƙanin yadda za a yi. Saboda wani yana kullawa ne, wani ce yana warwarewa. Saboda wani baya cin abinci sai wani ɗan ta'adda ya kama wani kafin shi ya ci abinci. Wani baya cin abinci sai an kashe wani. Wani baya cin abinci sai an rubuta report ɗin ƙarya akan akwai kaza, akwai kaza, kafin a ɗebo kuɗi. Duk hanyar abincin mutane ta zama da jinin mutane ake ciniki. Su waɗancan a cikin daji suna ciniki mutane kamar akuya, shi kuma wannan yana cinikin rayukan mutane da bironsa. A ce a rubuta an yi ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba, a rubuta ba a yi ba kuma ya ce an yi, an yi kuma ya ce ba a yi ba, duk saboda shi ta haka shi kuma zai ci abinci. Allahul musta'an. Duk wannan ina gaya muku ne ba don in sosa muku inda yake muku ciwo ba ko in fama muku, sai dai in ƙara jaddada muku cewa wallahi ku yi addu'a. Ni ina cewa mutane su yi addu'a, da gaske ina yin addu'a, amma addu'a ta ni kaɗai ba za ta iya isan mu ba. Saboda addu'a ta damuwar al'umma sai duka al'umman ne sun yi addu'a, ba mutum ɗaya ba ne kaɗai. Ai ba ni ne kaɗai nake jin takaici ba, ba ni ne kaɗai nake da kishin ƙasa ba, ba ni ne kaɗai nake da abin takaici in na ga wani ana nuna shi ana masa wulaƙanci, an kama shi, an yi wacece. Ina jin damuwa akan mutane, ina jin damuwa akan, amma ba zan iya ni kaɗai ba. Dole ku babban abin da ya kamata ku tashi da gaske tsakanin To, ni ban taɓa tsayawa ina tsammani a aikin hajji na yi addu'a a kan ƙasan nan irin addu'a da na yi bana ba wallahi. Saboda saura kaɗan ne ma kawai ni in cire hope. To amma na san akwai Ubangiji na, ba zan cire hope ba. To amma babban abin da ke damina, waɗanda su suke jin abin a jikinsu amma sun ƙi su koma ga Allah su yi addu'a da gaske. Na sha gaya muku cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, in za mu yi addu'a ta gaske, duk wannan abun Allah zai canza shi. Kuma duk wanda ya zama alaƙaƙai, wallahi sai Allah ya kawo da shi. Amma sai kun yi addu'a da gaske ne, saboda sai kun nuna wa Allah kun damu, tun da ku ne masu damuwar. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Allah shi bai damu da ku ba sai kun yi addu'a, amma ba ku yin addu'a. Sai dai kawai Allah ya ce Allah ya sawwaka. Wannan ba shine addu'a ba. Sai ka je ka tashi da gaske a cikin dare, ka sadaukar da raka'o'inka, ka sadaukar da sujadarka, ka sadaukar da hawayenka akan abin da kake gani yake faruwa da waɗansu ‘yan uwanka. Ka yi addu'ar da gaske, a samu ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a can, har a samu irin waɗanda Allah zai iya, Allah Maɗaukakin sarki zai iya barrantar da rantsuwarsu, ko da sun yi rantsuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki bai saba yi a kauni ba. To irin wannan shine Allah Maɗaukakin sarki zai amsa. Amma akwai addu'ar da idan mutum ɗaya ne kawai ya yi, Irin addu'ar Annabi Musa alaihi salam, ai Allah ya karɓa akan Fir'auna, amma Allah ya ce na karɓa amma ku jira. In mutum ɗaya ne ya yi addu'a, daga shi sai Annabi Haruna suka tsaya suna addu'a, yana cewa addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Sai Allah ce kad ujibat da'watukuma, an karɓi addu'ar, fastaqima, amma ku jira tukunna, ku ci gaba da tsayawa akan da'awar ku yi ta yi. Malaman tarihi suka ce bayan wannan addu'a sai da aka yi shekara 40 ana wahala da Fir'auna kafin Allah ya aiwatar da abin da ya karɓa.
Allah ya ce a matsayinka na musulmi ka yi tawakkali ga rayayyen da baya mutuwa. Shine wa? Shine Allah. Malai, in kai tawakkali ga Allah ka gama. Kuma Allah yana duba zukatan mutanen da suke tawakkali, sai ya dinga kawo musu taimako ta inda ba sa tsammani. Tawakkalinka da Allah gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon irin yadda Allah zai kawo taimako gare ka. Kar ka raba kafa, tawakkali yake da Allah shi kadai. Kar ka raba kafa. Duk wanda ma yake taimakonka a rayuwa, ka ɗauka na wucin gadi ne. Asalin taimako na dindindin ita ce taimakon Allah. Amma duk mai taimakonka a rayuwa na wucin gadi ne. In mahaifinka ne ke taimakonka, na wucin gadi ne, wata ran zai mutu. In matarka ce ko mijinki ne ke taimakonki, na wucin gadi ne. In ƴaƴanka ne ma, na wucin gadi. In abokinka ne, na wucin gadi ne. In mai gidanka ne, wala na wucin gadi ne. Ba mai taimako na dindindin in ba Allah ba. Don haka shi kaɗai ya kamata a yi tawakkali gare shi. Shi kaɗai ne da baya mutuwa. Amma duk wanda ka san yana taimaka maka a duniya na, wata rana sai an neme shi an rasa. In yana raye, wata rana ya talauci, ba zai iya maka irin wannan taimakon da yake maka a da ba. Don haka kawai ka riƙe Allah, shine mafita. Da haka ka yi tawakkali ga Allah wanda baya mutuwa. Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalil mu'minun. Allah ya ce ga Allah ne mu'minai suke yin wa? Suke yin tawakkali. Ga Allah ne mu'minai suke yin tawakkali. Ma'ana sun miƙa lamuransu ga Allah, sun yadda ba mai ba su mafita in ba wa ba, in ba Allah ba. Da aka sai mu yi tawakkali ga Allah, duk damuwan mu Allah ya yi mana ta hanyar tawakkalin mu. Da aka ba wani mutum da zai mana barazana ko ya ce zai razana mu. Mun san dukkanin al'amari yana hannun waye? Yana hannun Allah. Wa qala ta'ala, Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka miƙe za ka yi lamari, ka yi tawakkali gawa? Kenan sai ka miƙe za ka yi tawakkalin, ba ka zama ka ce ka yi tawakkali. Yanzu kamar magana da shi ministan tsaro ya yi ne, ya ce ba mai kawo ƙarshen matsalar tsaro sai Allah. Ta ban san da haka, amma sai kun miƙe Allah zai kawo. Ko ba haka ba ne? Wannan magana ce ta tauhidi. Ba mai kawo ƙarshen matsalar tsaro in ba Allah ba. To menene yasa ba ku yarda Allah ne ke ba da mulkin ba, ku je ba ku kuke zuwa wajajen mutane kuke yaudarar su da kuɗaɗe, kuke cewa su zaɓe ku? A nan kuma baka yarda cewa Allah ke ba da mulki ba? Baka yarda ba? Ko kun bayyana abin da kyau? Me yasa kake zuwa kake kamun kafa dan a baka minista? Me yasa kake aiki tukuru saboda gwamnati ta yi da kai? Ai da sai ka tsaya kawai sai Allah ya baka, kawai kai tawakkali da shi kawai, sai ka ce Allah kadai ke bayarwa. Da sai mu fahimci tawakkalin ka irin wannan ne. Amma tawakkali ga Allah yana nufin bayan ka motsa sai Allah ya taimake ka. Haka addu'a, in ka yi addu'a sai Allah ya wa. To da daman mu addu'an ma ba ga an daina ba. To ai kowa yana tsoron addu'an ma da za a yi ne, saboda na farko kuna yi ba a amsa. Eh mana, ba a amsa. Me yasa ba a amsa? Saboda kasantuwar ba da gaske kuke yi ba. Da daman ku kuma wanda suke addu'an su ma aka ci gaba da yin addu'a za ta rutsa da su, saboda su ma suna cikin matsala. Yanzu misali mu ce duk wanda yake da gudunmawa da hannu a wannan gwamnatin wajen matsawa al'umma, yana da hannu ya ba da gudunmawa kuma yana sane, Allah ya mishi kaza kaza, kana ganin duka ne za a ci amin? Duka ne za a ci amin? Ni wani abu da ke bani mamaki ma a Najeriya, wai idan aka tashi ba da misali da wai shugaba mutumin kirki ne a zaɓe shi, sai a ce ya gina masallaci. Ni wani abin na bani mamaki, sai a ce wai ya gina masallaci. To dama shi ba musulmi ba ne? Bai kamata ya gina masallaci ba dama? Da Allah yanzu gina masallaci ya zama abin kamfen? Eh? Shi kenan yanzu wanda ya gina masallacin nan sai mu zo mu ce dole sai mun zo mun sa shi haza saboda ya gina wannan masallacin. Dama ba haƙƙin shi ba ne ya gina a matsayin shi na musulmi. Daga cikin abu na biyu da ake kamfen da a arewa, Ya kai mutane aikin hajji. Allah ana abin da bani mamaki. Ai ya kai mutane aikin hajji. Duk shekara mutane kaza ake kaiwa aikin hajji. Yanzu aikin hajjin da duk muke zuwa mai warware mana na matsala? Duk wayanda ake kwasa a kai su aikin hajji. Duk masallatan da ake cewa wannan ya gina, me warware? Da aka barka jin gaya maka, addini daban, adalci daban. Za ka iya samun mutum mai addini bai da adalci. Ai jiya na karatu da muka yi ranar menene, Juma'a, na ce ministan ku musulmi da ya zo Abuja shekaran shi 8 ya gyara Abuja irin yadda wannan kafirin ya gyara? A to ka gani, shikenan sai a ce tunda shi ya gina masallaci a garinsu, to bari a ce shi ya fi alheri. Sallar shi da gina masallacin shi yana alaƙa da ubangijinsa ne, amma titi kam wannan yana da alaƙa da mu ne. Wani kafiri ya zo kila ya samar da tsaro. Haka duk inda ma aka tara aka ce za a yi zaɓe, sai aka ce ga mai addini kullum baya wasa da jami'i, kar ku yarda ku ce za ku zaɓe shi. Ku tabbatar da mutum ne mai kazar-kazar da kuma wa himma wajen iya shugaba, dan ba dukkan ne mai sallah ba ne ke iya shugaba. Ba sahabin manzon Allah ba, sahabi ne dai, kaga sahabi ne, amma ya ce ya tambayi manzon Allah ya bashi shugabanci kamar yadda yake ba wa sahabbai shugabanci. Sai annabi ya ce masa innaka da'ifun, ya ce kai kana da rauni, ba za ka iya ba. Ai yana sallah, akwai wanda ya kai sahabi ne dai ka gani, amma manzo Allah ya ce ba zai iya ba. To amma ku matsalan ku sai ku ce wa mutum ya gina masallaci, saboda haka da shi za muku campaign. A to ya gina masallaci, zai iya shugabanci? Zai iya karyawa, ya murza, ya karya, ya zara ido, ya ce dole sai an yi kaza, kuma dole sai an yi? Zai iya? Wasu ma hujjarsu shine ya zo masallacin su ya yi sallar juma'a. Ai kafin ya hau duk ya zo ya yi sallar juma'a wajen nan. A kun ga mai kula da kai sallah fa ba ma'auni ba ne. Kula da sallah ba ma'aunin gane shugaba ba ne. Bari ku ji wannan magana. Shi guda ba dole ya sallah ba, ba musulmi ne shi. Ku ya nemi shugabanci ko bai ba, in dai shi musulmi ne dole ya yi wa. Dole ya sallah. Ku cire wannan abin a ranku, ku cire shi. Ku daina yi. Shi yasa ai da suka gane haka ne sai mutum ya zo in yana neman shugabanci sai ya dinga zuwa masallaci akai akai. Sai ku ta ganin shi. Ya zo masallaci ya yi sallar juma'a. Can sai ya tafi wani masallacin can ma ya je sallar juma'a. Yana ci ba za ku sake ganin shi ba. Da baya abin da kuke so ku gani ke da yayi. Ba shi wani hujja? Shi kenan. Amma zai iya yin abin da ya dace? Malam, duk mulkin da babu izza a cikinsa an karya kashin bayan mulkin. Yanzu ko gwamnonin da kake ganin su shugabancin su iya cikin gari ne wallahi. Amma shugabancin su bai kai daji ba. Allah bai kai ba. Haka a can akwai gwamnoni a can, kuma dole kai musu biyayya. Don ko shi gwamnan bai iya zuwa wajen. Da haka wa'innan gwamnoni ne na cikin gari. Yawa. Gwamnoni ne na cikin gari. Ba su da iko da ƙauyukansu. Ba su da iko da wajen. Red line ne, ba a wuce wajen. Nan ma akwai gwamnoni riƙe da bindigogi. Da haka nan za su karɓi harajin ka, kai ma ka ba wa can haraji. Malam, duk mulkin da ba izza ya zama na kana gwamna jihanka akwai inda baka iya controlling, ba mulki, baka da izza, baka da ƙarfi. Mulkinka ya zama shiririta. Ya zama shiririta. Bai wuce appointment kawai, appointment ya zama, bai zama mulki ba, ya zama appointment kawai. Ya zama appointment. Kamar minista ne ya ba abin ba komai yake iya yi ba. Iya abin da aka ba shi yake iya yi. To haka su ma gwamnonin na appointment ne yanzu su ma. Da haka akwai inda ba sa iya juyawa, akwai inda ba sa iya hanawa, akwai inda ba sa iya sawa. To duk mulkin da baka iya sa, baka iya hana, ba mulki ba ne. Ba mulki ba ne. Akwai wanda ba za su iya karya su ba, ba mulki ba ne. An mai da sojojinmu sun zama mata, ba sa kishin kansu ma.
Ba sa kishin kansu ma. Yanzu ka kalla dai wannan Christopher Musa ɗin da aka baka dora shi. A lokacin da aka appointing nashi na farko, kaga muna ta ana ta ai shi ma yanzu ka kalla yadda suka koma suka lalata shi. Dole shi ma yanzu ya koma dai dole irin maganganun nasu yake yi. An gurɓata su, amma shi kanshi ya san cewa ba haka ya kamata ya zama ba. Ko ya ce ai abin da ya sa ga yanzu dai akwai ƙarancin makami saboda kun ga yaƙe-yaƙe nan da ake yi a Iran da waye, duk an kwashe makaman, duk an siye su, yanzu ba mu da makami. Astaghfirullah. Kaga kowa da irin tashi, kowa da irin tashi wa damuwa. Dole mana, tunda ai appointing nashi aka yi, sai abin da aka ce ya faɗa ai. Amma a bashi ya aikin shi a gani mana, su bashi ya aikin shi a gani. Na rantse maka da Allah, in shugaban ƙasa ya yi appointing naka, zai baka deadline daga nan zuwa lokaci kaza yana so in ga result kaza, in babu zan cire ka. Ka gani, ka ga me zai faru. Dan Allah zai yi ko ba zai yi ba? Za a cire ka idan ba mu ga result ba. Kar in sake jin kaza, za mu cire ka. Dole zai je abin da ya dace. Saboda me? Saboda ya samu result da kyau, a samu da kyau. Da haka fa idza azamta wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu. Wanda ya tawakkali ga Allah.